National Security Advisor na ƙasan Iran, Ali Larijani, ya ce ana nan ana tattaunawa tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran. Ana tattaunawa, sai dai ko foreign minister na ƙasan Iran ɗin ya ce tattaunawa ba zai kasance a kan production na ICBM ko kuma nuclear weapons ɗinsu ba. Suka ce ba compromise, ba za su taɓa yadda su ba da haɗin kai a kan cewa su daina ƙera makamashin nuclear long range ko short range, wato mai dogon zango ko ƙaramin zango, wanda zai je 10,000 km zuwa American mainland ko kuma wanda zai je long range zuwa Isra'ila. Wannan no negotiable, ba za su taɓa sulhu a kan shi ba. Sannan kuma maganar enrichment na nuclear weapons nasu, wato inganta makamashin nuclear na cibiyarsu da ke Natanz, Fordo da Isfahan, suka ce shi ma no compromise, su ba za su tattauna akan shi ba, sai dai wani abu daban, amma ba za su taɓa tattauna akan wani abubuwa ba. Idan kuka iya tunawa, wannan faɗan da aka yi kwana 12 tsakanin ƙasan Isra'ila da Iran, wanda ya kwana 12 wanda aka yi ana cikin tattaunawa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Ƙasan Isra'ila a ƙasan Amerika ta kai ta yi amfani da B2 bomber ta kai musu hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya, wanda ya sanadiyan rusa hanyar shiga nuclear site ɗin, amma bai yi ta'adi ba. Amma kafin nan ma su ƙasan Iran sun samu bayanan sirrin cewa America likely za su iya kai musu hari. Ƙasar Rasha ta ba su bayanan sirri za a iya kai musu hari. To sun yi ƙoƙari sun ɗibe duk wani facilities na uranium, wato kilogram 400 kilogram na uranium ɗinsu sun kwashe daga site ɗin nuclear site ɗinsu na Natanz, Fordo da Isfahan, sun kai shi wani wuri daban. So lokacin da Iran America ta kai hari, tana shirin cewa ta rusa wannan cibiyar inganta makamashin na ƙera makamashin nukiliya, sun riga da sun ɗauke facilities na ƙera makamashin nukiliya already, so bai musu asara ba. Har America take cewa ta rusa, kuma ba su rusa ba. So wannan karon ma suka ce ba su yarda da America ba, suna tattaunawa, amma dai sun san cewa America za su iya amfani da wannan tattaunawan da suke yi su kai musu hari. So Iran, they are in alert, wato suna cikin ko ta kwana, suna cikin shiri ko ta kwana, sun san cewa komai zai iya faruwa, saboda shi Donald Trump ɗin ya riga da ya bayani cewa Armada, akwai wani warship Armada, wani jirgin ruwa sunan shi Armada, sun ce sun turo shi zuwa wannan kogin Oman Gulf, Gulf of Oman, wato ruwan nan na Oman wanda yake haɗe da Hormuz wake da Arabian Sea, suka ce sun turo shi. Sannan kuma ƙasan China ya nuna a CCTV, that is a satellite nasu, ya nuna musu cewa ƙasan America sun yi activating air defense system nasu da ke Gabas ta Tsakiya. Wato komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Ana tunanin cewa ƙasan America kawai tana jiran umarnin Donald Trump ne. Wai tambaya a nan ma shine, me yasa shi Benjamin Netanyahu yake so lalle sai Donald Trump ya kai hari ƙasan Iran? Dalili a nan shine shekaran da zai gabata, next year, za a yi zaɓe a ƙasan Isra'ila. Kuma zaɓen ƙasan Isra'ila ya ta'allaka ne akan cin nasaran da Isra'ila za ta iya yi akan Iran kafin a zaɓi Benjamin Netanyahu. Idan kuka iya tunawa, 12 ranan kwana 12 da aka yi ana gwabza faɗa na shekaran da ya gabata, na 13 ga watan shida na shekaran da ya gabata 2025, ya nuna cewa ƙasan Iran ta yi nasara a kan ƙasan Isra'ila. Wannan ya sa 'yan ƙasa sun fara tantaman cewa ƙasan Iran ta fi ƙarfin ƙasan Isra'ila. To nan kuma barazana ne ga Benjamin Netanyahu. Ya nuna cewa Benjamin Netanyahu bai da ƙarfin da zai iya facing ɗin ƙasan Iran, sai ya nemi taimakon ƙasan America. Kuma shi Benjamin Netanyahu ya san cewa babu wani shugaban ƙasan America a tarihi da ya taɓa taimakan ƙasan Isra'ila, ya taimake su a faɗa kamar Donald Trump, kuma ba za a taɓa yin irin shi ba. Shi yasa yake ƙoƙari ya ga cewa ya convincing ɗin Donald Trump, wato ya taimake shi ko ta halin yaya ne ya kai hari, ya yi amfani da America, America su kai hari ƙasan Iran. Su kuma America abin da suke tunani cewa abin da zai biyo baya idan sun kai wannan faɗan. To abin da zai biyo baya ne shi yasa har yanzu sun san cewa in wato ba ƙasan America suna cikin tsaka mai wuya.
Na farko, idan sun kai hari suna cikin tsaka mai wuya, idan ba su kai hari ba suna cikin ƙasa, suna cikin masifa. To bari muku bayani. Na farko shine idan sun kai hari ƙasan Iran, ƙasan Iran tana da ƙarfi, duk wani makami tana da shi, tana drones kusan 80,000 wanda take ƙerawa kowane 400 kowane rana. Yanzu haka tana da shi a rumbunta 80,000. Tana production na ICBM 10,000. Tana wato ba ƙasan Iran kusan kowane makami yanzu haka tana da shi. Makamin nukiliya ne har yanzu shi ma tana dab da ƙera makamashin nukiliya, wato ta kusan ƙera makamashin nukiliya. Sauran kaɗan ne kawai ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya. So idan Amerika ta kai musu hari, su kuma, wato idan Amerika ta kai hari ƙasan Iran, su kuma Iran abin da za su yi shine duk wani cibiyan, duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika, naval base ne, air base ne, duka da ke Gabas ta Tsakiya, za ta ƙoƙarin ta yi dismantle nashi, wato ta rusa shi gaba ɗaya. Kaga ƙarfin sojan ƙasan Amerika ya ragu a Gabas ta Tsakiya, na farko kenan. Na biyu kuma za ta kai hari ƙasan Isra'ila, za ta kai hari, mummunan hari ƙasan Isra'ila. Kuma abin da Amerika take tsoro shine ƙasan Isra'ila bata da ƙarfi air defense system, that is Iron Dome mai tare duk wani makami, a'a jirgi ne, missile ne, drone ne, bai da ƙarfi. Wato bai da ƙarfin da zai iya tare missiles da ƙasan Iran ta ƙera. Fatah, Fatah sunan missile, wani sabon missile ne sunan shi Fatah, ba zai iya tarewa ba, zai yi musu hatsari. So sannan kuma yanzu idan shi Benjamin Netanyahu bai yi nasara ba, to tabbas mutanen ƙasan Isra'ila ba za su zaɓe shi ba. Mutanen ƙasan Isra'ila sun hallaka cin zaɓen shi akan nasarar da zai faɗa tsakanin shi da ƙasan Iran. To shi yasa shi Benjamin Netanyahu yake so ya amfani da Donald Trump ya convincing ɗin shi, shi ya yaƙi da Iran. Idan ya yi nasara, su ne suka yi nasara, kuma zai iya cin zaɓe, mutane za su zaɓe shi saboda victory da ya samu akan Iran. To kuma damuwan shine ƙasan Iran ta shirya, ta ruwa ne, ta sama ne, ta ƙasa ne, kowane fanni ƙasan Iran ta shirya yanzu, kuma ta ce ba compromise. Ta ce kowanne abin da ya faru a ƙasan Iran da aka ce wani bama ya tashi, an yi bincike an ce gas ne ya yi leaking, da ya leaking ya tashi shi ne ya kashe mutane biyu, ya raunata mutane 12 a yankin kudancin ƙasan Iran. Sannan kuma sai na biyu, bom na biyu, gas na biyu da ya leaking sai ya tashi ya kashe mutane huɗu, ya raunata saura a kudancin ƙasan Iran ne. So ba wai hari aka kai wa ƙasan Iran ba, ba hari ba ne kwata-kwata, ba hari ba ne. Ƙasan Iran ta fito da rahoto cewa gas ne ya leaking sai ya fashe, fashe wanda ya yi to akwai mutane a gun, sai ya kashe mutane. Mutane sun mutu da dama, bai wuce mutane shida suka mutu ba, wanda suka jikkata kuma suna da yawa. So ba ƙasan Amerika ba ne ko Isra'ila ta kai musu hari. So yanzu Benjamin Netanyahu ya sani cewa babu wani shugaban ƙasa a Amerika da zai taimake shi da ƙarfin soja sai Donald Trump. To yana so ya amfani da damar cewa Donald Trump kuma in ya sauka a mulki shikenan, nasa ya ƙare. To shi kuma in bai yi nasara akan Iran ba, yana so ya capitalize abin da ya faru, kamar yadda shugaban ƙasan Iran ya faɗi. Ya ce yana zargin ƙasashen Turai da Amerika bayan sun sa musu takunkumi, kuma sai suka yi amfani da takunkumi suna exploiting ɗinsu, sai suka kawo suka zuga mutane suka fara zanga-zanga saboda mutane su ga cewa kuɗinsu bai da ƙarfi, ya lalace, kuɗin ƙasan Iran ya lalace. Sannan kuma ƙasan Iran tana fama da masifan rashin tattalin arziki. To wannan rashin tattalin arzikin sai mutane Tarayyar Turai da Amerika da Isra'ila sai suke zuga mutanen ƙasan su yi bore wa gwamnatin ƙasansu saboda a kifar da gwamnatin ɗin Islamic Republic Guard Corps of Iran, saboda su kafa su dawo da Reza Pahlavi dynasty, wato dangin Reza Pahlavi dynasty wanda suka yi mulki 1959, su dawo su ci gaba da mulkin ƙasan Iran. Abinda suke suna so su installing government, wato su ƙasan Iran zaman su turo Abraham Lincoln Carrier da suka yi da ƙasashen Larabawa suka hana sansanin soja suka kawo Abraham Lincoln Carrier, sun kawo shi ne ba don komai ba saboda suna so yadda suka yi Venezuela, ko za su iya bribing ɗin sojojin ƙasan Iran su je su kama Ayatollah Ali Khamenei su fidda shi su kai shi America. Haka suke so su yi. Suna so ko su kashe Ayatollah Ali Khamenei ko kuma su kama shi. Ba zai yiwu a ƙasan Iran ba.
Iran ba Venezuela ba ne, saboda Iran su mutane ne masu resilience, masu jimriya, masu haɗin kai, sannan kuma mutane ne wanda in sun sa niyya za su yi abu sai sun yi. Ba abu ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing.